Fi kyau. Daga baya, bayan tafiyar annabawa, an samu, bayan tafiyar Annabi Muhammad An samu Sayyidina Abubakar ya jagoranci marhala ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tafiyar ta yi kyau ko ba ta yi ba? Amma ina ce bayan annabi ne, amma wannan bayan ba ta da kyau?
Ta da kyau.
Ba tafi bayan zuwan sayyidina da Sayyidina Umar ya zo, akwai abubuwan da suka canza, sai kana cewa gara lokacin Sayyidina Abubakar. Da Sayyidina Usman ya zo haka, domin inna khairal qarni allazi ana fihi, summa allazina yalunahum Abubakar, summa allazina yalunahum Umar, summa allazina yalunahum Usman, summa allazina yalunahum Aliyu. To in ka biyo kuma kana summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, yanzu addini da shekara 100 da ya wuce da yanzu za ka haɗa? Duk da shekara 50 ma, to mu ɗauki ƙarni guda shi ne shekara 100. Da shekara 100 da ya wuce da kuma yanzu, halin da muke ciki da addini, wanne ya fi? Misalin da ne masa kenan. Ya ce mu eh, gaskiya ya san gara baya, amma dai ai gyaran ya ɗauko ne tun daga baya. Na ce gyaran nan fa da yanzu kai kake magana kwata-kwata, bari in sa maka da yawa, shekaru 52 ko da uku. Ya ce bai ma ƙarisa ba. Na ce to shekara 50 ne za ta gyara shekara 200 ko 300 ko 400? Ba za ta iya gyarawa ba. Ce amma lura da yadda yanzu abubuwa suka ci gaba, shi ma addinin ya faɗa da na ce wallahi ci gaban addini yanzu mafi yawa ci gaban mai haƙin rijiya ne. Akwai karatu wajen malamai sosai, amma babu tsoron Allah. Za ka tadda malami yaro ne ƙarami, in ka ji yadda zai zube maka karatu da yadda ya fahimci abubuwa, sai ka ji tsigan jikinka na tashi. Amma ka za ka dubi ayyukan shi da inda ya nufa kuma za ka ɗauka ba. Akwai damuwa. So da haka kamar yadda kamar ni na ji daɗi saƙon ya je, har yanzu ina nan akan buƙata. Abin da ke faruwa tsakanin Malam Masussuka da Kabiru Gombe da ƙungiyar Izala gaba ɗaya, gaba ɗaya illa ne ga addini. Kowane ɓangare yana da illa, amma mu a gunmu gane Malam Masussuka. Ina ƙara nanatawa, domin shi yana kiyaye mu, yana kiyaye waɗansu abubuwa nan. Duk da wani ma a ciki ya ce mu ai garan da na ce gara ne da babai, na ce amma dai an yi garan, inda da gara ai za a je a lalubo inda manyan ke. Ya yi ta muka yi ta maganganu da su wajen mutum biyar zuwa shida, kuma duka masana ne wanda suka san me suke yi. Cewa wasu kuma wanda suka yaba sun fi mutum 100, su kuma sun yaba da yadda aka yi magana da yadda aka yi bibi kuna. To ni abu da nake cewa, wallahi mu tsaya a inda muke, mu riƙe malamanmu da muke tare da su, mu kiyayi wannan jayayya. Kuma da na ce jayayya allazi zaraba da in kira al-akabir min al-ulama, sai ya ce to ai wannan al-akabir tun su Imamu na Shafi'i ma Hanbali ne. Na ce a to kuma su ai akabir ne akan wasu. Mu yanzu waɗanda mu muka gani ma suka kai shekaru 100 a rayuwarsu ko shekaru 90, 80, mu al'akabir ne wajen mu, su ne al'akabir ɗin. Amma an kai magana Imamu na Shafi'i da sauransu, a waɗannan al'akabir ne wajen manyan shehunan. Yadda za ka ga abu akwai wani irin abu tuka da Albani, Albani, mutumin Albaniya, bature Albani, wanda ƙungiya take jinjina masa, wanda ya littattafai jingim, ya fazo ya ɗauki waɗansu littattafan hadisi manya ya yi tahqiqinsu. Littattafan da bai taɓa ba kawai Buhari ne da Musulmi, amma sauran littattafan duka ya yi tahqiqinsu, ma'ana ya shiga ciki ya ce wannan hadisin ingantacce ne, wannan rarrauna ne, wannan ingantacce ne, wannan rarrauna ne. Albani ya yi wannan, duk da cewa Maulan Shi Ibrahim ya girma Albani. Shi Ibrahim ya girma Albani. Ba magana Maulan Shi Tijjani, a Maulan Shi Ibrahim ya girma Albani. Amma kaga Albani ya zo ya yi tahqiqin waɗansu hadisai, ya yi manya-manyan littattafai, kuma an ɗauka marasin ne da ake amfani da su. Amma kuma maganar Maulan Shi Ibrahim sai a ce a ba za a karɓa ba.
Ga sharifi nan, nan za ka dawo. Ka zo ka koyi cikin mutane an iya ni ba na gani. Muhammadu Rasulullah. To kaga idan mutumin da Shehu Ibrahim ya girme min da shekaru masu yawa, ya zo ya yi tahqiqin hadisai, ya ce wannan rarrauna ne, wannan ingantacce ne, har ya kai ga haka kuma har an karɓa. To dalilin me ba za ka karɓi Shehu Ibrahim? Kaga kenan abin zai iya zama wa tukka da warwara. To ina jaddadawa cewa mu kam yadda Alƙur'ani ya bar mu da yadda abubuwa suka zo mana, mu muna nan za mu bi al'asar, wato manyanmu da suka gabata, muna biye da gurbinsu. Kuma yadda na faɗa jiya, aka ɗan yi wannan magana, a ƙasar nan an zo an same ta ne da Ƙur'ani da ƙawa'idi da Ahalari da Ashmawi, ana addini kuma ana zaune lafiya. A lokacin da ka taɓo Buhari ma ba a ma da buƙatar shi a lokacin. Ƙananan hadisan da aka cire cikin Buhari da su ake gamsuwa a aiki. Amma yanzu Buhari ya zama mahaddata Buhari jingim, amma ba su aiki da shi ba. Kaɗan. To dole mu lura da irin waɗannan abubuwa, dole mu mai da hankali mu kalli irin waɗannan gurabu, mu riƙa bibiya. Dole kuma abin da ya sa muke na cewa akwai wayoyi a hannun mutane da an saki abu yanzu nan kowa zai kai. Kuma ƙwaƙwalwar mutane, kamar yadda na faɗa, samari yanzu ƙwaƙwalwarsu a buɗe take, kuma brain box ɗinsu yana aiki ƙwarai, yana kamawa, baya jeki. Komi nasu na tafiya daidai, da sun ji riƙewa suke. To in ba a yi sa'a ba sai su riƙe munanan abubuwa, kuma al'ummar da za ta taso sai ta ginu akan wannan bala'i. So da yanzu duk manyan malaman, yanzu ba wasu manyan malaman suka wuce, waɗansu suka taso. To da waɗancan da suka wuce sun lalace, wanda za su taso yanzu su ma za ga waɗansu iri. To yanzu wanda suka taso yanzu suke da irin wannan ɗabi'o'in, idan suka wuce, to wanda za su taso abun babu kyau. So da yau yanzu wanda aka fi kula da shi, wanda aka fi bi, wanda yake da kuɗi a hannunsa. Mafi yawa na ga wani malamin ma da yawa da yawa ne ya ce wallahi sai ya je ya sai fili a gidan rediyo domin yana da kuɗi, ya zagi kowa. To malami ya zama ya ce zai sai fili ya zagi, kuma ya ce in yi zagin maƙotan wannan malamin ma sai su guje, saboda ƙwarewa a zagin. Wannan fa shine zai tarbiyyar mutane. Kuma a mimbari fa na sallar juma'a, a mimbarin sallar juma'a yake wannan magana. To dole ne mu kalli irin waɗannan abubuwa mu daidaita mutane. Wallahi duk wanda yake son ya zauna lafiya, ni ina ba shi shawara ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani. Ka wuridinka, kai lazuminka, kai istighfari, kai salati, kai karatun Alƙur'anin kan ka samu karago ka daka ka ci. Zauna lafiya. Kada ka nemi wai sai ka ji daɗi, sai ka kaza, sai ka kaza. Duk an wuce wannan wuri. Ka nemi rabuwa da wannan duniyar lafiya. Wanda duk suka fi kowa tarawa sun wuce, ko karatu ko ilimi ko sarauta ko ma me, duk sun wuce. Ta bakal bakaya la yaliqu bi hazihi. Yanzu mai a shirya wanda aka rage waɗansu mutane wanda ko ado ma ba su iya. Ko ado yanzu ba iya. In ado ne, sarakan iya ado sun wuce. In takama ne, sun wuce. Wanda ma akwai wanda ya takama sai da Allah ya mu takama ya ce innaka lan takhriqal ard. Wannan irin takama na kana tafiya ke ke kai ba fa za ka huda kasa ba. Walan tabluga jibala na kana ta daga kai ne a cikin Makka, ba za ka kai tsawon dutsen Uhudu ba. Kana tafiya ke ke ba za ka huda kasa ba, kasa ta fi ƙarfinka. Wannan mutumin ya wuce, duk iya takamansa ya wuce. Ko kai waye za ka wuce, tun da dai wanda ya gina aljanna a ranar tarewa aljanna aka buge shi. Aljanna ya tsara da maruzu, ya gama tsara aljanna ta shekaru 100 da wani abu yana gini. Ya gama gina aljanna, aka shirya mata komai a nan duniya. Ran da ya tashi zai je aljanna, Allah ya kashe shi. Don na tsammanin duk gidan da zaka gina ya dai bai kai saman aljanna ba yau. To dole ne mu kalli abubuwa, mu nemi yadda za mu rabu da wannan rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa haqa nazala bi ali fir'auna su'ul azab. Mummunan bala'i ya sauka ga ali fir'auna. Menene bala'in? Annaru, wuta, yuraduna alaiha, Ana bujirar da su kanta, ma'ana ana ƙona su da ita, ana sa su a kuwar wutan guduwan wa'ashiya, safiya da maraice. Ba kawai in an sa su da safe za a cire su ne ba, sai yamma kuma a mai da su. Kalli yadda baki yake. Aka ce annar yu'raduna alaiha guduwan wa'ashiya, wuta ake ƙona su da ita da safe da yamma. Ba wai da safe a sa su a wuta, in rana ta yi a cire su, da yamma a mai da su ba. Tun safe har yamma, 24 hours istimraran ne ake yi, sabahan wa masa. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsaya, za ka ji an ce udkhulu ala fir'aun, ku shigar da mutanen fir'aun. A fir'auna wa fi qira'atin bi fathil hamzati, ko fir'aunu ko fir'auna, wa kasar ha'i, wato akan yi kasra ko a yi shaddarsa. Umira ashaddal azabi, mafi tsananin azaba, jahannama kenan. Azaban duk da ɗan adam zai shiga mai sauƙi ne, azaban jahannama ita ce azaban madawwamiya. Duk abin da zai faru na wahala a wannan duniyar mai sauƙi ne, in ka mutu ya wuce. Amma azaba madawwamiya, daga inda ka fara da azaba a kabari to ta ɓaci, domin ba ranar ƙarewar azaba. Da inda ka fara jin daɗi a kabari to shikenan, ni'ima ta tafi sama da. Iz yatahajjuna, ko an karanta? Iz yatahajjuna, yayin da suke husuma, fin nari, cikin wuta, yayin da aka tura 'yan wuta wuta, to rigima zai ɓarke. Fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru, raunana sai su ce wanda suka yi musu biyayya, wani da kai dai da wani, Allah ka tsine mu waɗannan, ku ne kuka jawo mana bala'i, kuka samu a wannan wuta, ga mu da ku muna wuta. Su kuma manyan sai su ce ku dai ɗan iska, da gangar kuka bi mu, ai su wane da wane ba su bi mu ba sun haura, dama ku tsinannu ne, da muka ɗan kira ku sai muka ansa. Duk in aka gama kira sai kuma a taru gaba ɗaya, in zagi ya zagi, faɗa ya faɗa, sai manyan su ce ku yi haƙuri, mu ma shaiɗan ne mana, yanzu ku zo mu je mu haɗu a kan shi. Da raunanan da ƙananan da manyan sai su je kuma wajen shaiɗan, ana zagin shaiɗan, ana tsine mishi, ana ce duk kai ka jawo mana wannan bala'in, ka halakar da mu. Sai shaiɗan ya ce a'a, ku manya ba ku gaya musu gaskiya ba ne, ina ce ku ne kuka halakar da su. Ce to ai mu kuma kai ne ka halakar da mu. Ya ce a ku ɗin da su. Wa ya gana ƙofar gidansa, assalamu alaikum, ga ni shaiɗan na zo da kai. Ko da Allah ko wanda shaiɗan ya taɓa ce kwankwan na zo da kai. Ko in shaiɗan ya ce kawai dan me za ku zarge ni? Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya. Ni ba na zo na kama ku ne da ƙarfi na kai ku wuta ba, ku kuma ba wanda ya tilaci wani tsakaninmu da ku. Ni dai na kira ku ne, fastajabtum li. Na ɗan ja hankalinku ne sai kuka amsa mu, fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku kawai, ni da ku duk ɗaya ne. Dan shaiɗan ya ce shi tsinanne ne, su ma tsinannu ne. To mu daina tsine wa juna, mu daina faɗa, kowa ya je ya ɗauki abin da kawai ya samu na azaba, ba wanda zai rage mu wani azaba. Saboda haka addu'afa'u lillazina istakbaru inna kunna lakum taba'an. Mu mun bi ku ne, fa hal antum mughnuna anna nasiban. Sai yara su zo su ce ku ne manyan arna a duniya, ku kuka halakar da mu, muna zikiri, muna lazimi, muna wazifa, kuka zo kuka dinga ƙarya, kuna zage-zage mu. Na ji wani abu ma da shi malamin su kayan sa, na daɗe ma ban ji wannan ƙasar ɗin ba. Na ji wani cikin shi yana ce ai addinin 'yan ɗariƙa daban, addinin musulmi daban, littattafan 'yan ɗariƙa daban, littattafan musulmi daban, littafin 'yan ɗariƙa daban, littafinsu daban, kaza kaza. Saboda haka ya ce addinin da muke daban, tarkacen da 'yan ɗariƙa suka ɗibo daban. Ya yi kumfa, ya yi kumfa, lallai dole Allah ya kawo masussuka ya sussuki wannan mutum. Ya dinga yi, ya dinga yi. Yau kuma yanzu wai mu ne za a zo a kira malaman ɗariƙa su zo su haɗu akan masussuka. Ayan nan wannan haɗuwar an yi ta sau ɗaya kuma ba za a ƙara.
Ɗaya aka yi aka haɗu a kan Shehu Malam Abdul Jabbar. Yanzu ba mai ƙarawa. Saboda duk lalacewa ire-iren waɗannan mutanen, mu sun fi mana waɗancan da za su ɗauko duk kowa na mutum daga ƙoƙoluwa Maulanmu Shehu Tijjani zuwa ƙarshen ɗan ɗariƙa su ce duk mutane. So da haka dole mu lura da irin waɗannan abubuwa. Manyan sai su ce fa hal duk Allah antum mu'minuna anna nasiba. Wannan azaban da Allah ya kawo, da yake ku manya ne, ko za ku ɗan rage mana, a samu wani sashi na azaban ku maida shi wajen ku, ku ɗan rage mana, tun da ku ne jagorori na bata. Minan nar, daga wuta. Qala allazina istakbaru, manyan kafiran sai su ce inna kullun fiha. Wani abin da kuke gani da ku da su duk ce duk gaba ɗaya ciki ake ba. Azaba ne a wajen ku, azaba ne a wajen mu, kowa ya ɗibi bakin nashi. Inna Allah qad hakama bayna ibadi. Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayi. Fa adkhalal mu'minina aljannata, ya shigar da mu'minai aljanna, Allah ya sa muna ciki. Wal kafirina nar, ya shigar da kafirai cikin wuta. Wa qala alladhina fin nar, wanda suke cikin wuta sai su faɗi li khazanati jahannama, ga masu gadin jahannama, masu wanda suke ƙofan wutan jahannama. Ud'u lana rabbakum, ku roƙan mana Ubangiji. Abin nan ya wuce wasa, ya yi zafi. A lokacin da 'yan wuta suke maganar nan ba a bai komai ba. Misali, an ɗeba musu shekaru miliyan 100 ne misali za su yi a wuta. An kwana uku sai suka ce wa azaban ya yawa. To me aka yi? Ai ba a ma yi komai ba. Amma suna ce, ku da kuke gadin wutan nan, ku roƙan mana Ubangijinku ya kafi anna yawman, ya ɗan ba mu ko da rana ɗaya, minal azab, mu samu hutu na azaba. Ƙalu, masu tsaron wutan jahannama sai su faɗi don su ba su kuka. Sai su ba su kuka, lam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati, wai ku maganar da kuke, wai annabawa ba su zo ba ne? Wai ba ku ga annabawa ba ne? Ashe kenan 'yan uwa, wanda bai ga annabi ba za a masa azaba. Idan aka ce annabi ya wuce, wani annabin bai zo ba, wanda ke tsakanin shi za a yi masa azaba, domin wannan shi bai ga annabi ba. In ka ce za ka yi masa azaba, zai ce, ma ya'tina min nazirin wala Bashir. Ba mai bishara ko mai gargaɗi bai zo mana ba. Saboda haka su masu wanda suke lokacin fatara ba yi musu azaba. Kenan in suka ce alam ya'tikum nazir, wai masu gargaɗi ba su zo ba, amsa, da sun ce mu ai ba mu ga mai gargaɗi ba, kuma ya tabbata ba a aika musu ba, ba irin inkari da 'yan wuta ba, wallahi ba za a yi musu azaba. Allah ma ba zai kalle su ba, don suna cikin lokacin fatara. Dan duk wanda bai zo ba lokacin ba aiko annabi ba, ya zo ya mutu, to ba za a kai shi wuta ba. Kuma duk duniyar musulunci wannan ƙa'idar ita ce. Amma a cikin wanda ba su ga annabin ba, an ɗebo waɗansu saboda sun yi laifi, sun yi wa waɗansu mutane laifi a duniya, sun kai su wuta, iyayen Annabi Muhammadu. Ai sun haifi annabi sun bar duniya, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, manzo Allah yana ciki wata 2. Mahaifiyarsa ta bar duniya yana ɗan shekara 6. Duka suka bar duniya, kaga ba a bai balaga balle a aiko shi. Suna lokacin mai kenan? Fatara. To amma sai waɗansu suka zo suka ce za a kai su wuta. Lokacin da aka ritsa wani cikinsu, aka ce wa aka aiko musu, ya ce wa ya aiko musu Annabi Ibrahim. Wa ya aiko musu Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim ya tsallake, Annabi Musa ya tsallake, duk annabawa wajen annabi 1000 da ke tsakanin nan. Annabawa masu yawa, wajen annabi 700 da wani abu ko 800 ko 900 tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. Duk ya tsallake su kuma ya risala shi ta kawo nan. Wai duk yadda za a yi dai a nuna cewa sun yi laifi, tunda dan me suka haifi maƙiyinsu? Ai iyaka labarin kenan. In dai ba maƙiyinka ba, ko maƙiyinka ba za ka so shiga wutar jahannama. Akwai bala'in da wallahi ko maƙiyinka ba za ka so ya same shi. To bala'i kuma ta kai kamar wutar jahannama. Ce ma qalu alam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati, wai manzannin ba su zo muku da mu'ujizozi ba ne a bayyane? Qalu bala, lallai sun zo mana da shi. Da suka zo da shi kuma kuka kafirce.
Qalu, suka ce, to mu ba za mu roƙa muku ba. Tun da kun yadda an kawo muku ‘yan saƙo ba ku karɓa ba, fa da ku je ku roƙa da kanku amsa. Fa inna la nashfa'u li kafir, ba za mu nemi ceto ga kafiri ba. Ala shahadu, ku shaida gaba ɗaya, shahidu humul mala'ikatu yashhaduna lirrusul, wato mala'iku za su yi wa manzanni shaida bil bulugh, wa al kuffar bit takzib, za su shaida cewa kafirai sun kare ta. Yawma la yanfa zalimina ma'ziratu, ranan da su wanda suka zalunci kansu da kafirci, wannan hanzarin ba zai musu amfani ba. Uzrun li uzratin walahum la'anatu, tsinewa ta tabbata gare su, ko nisantar ramar Allah ta tabbata gare su. Walau su'ud dar, mummunan karki ya tabbata gare su, shine in karki ya zama wutar jahannama. Wala kada ta na Musa lura.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكر لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Wala kada ta na Musa huda, mun ba wa Annabi Musa at-taura. Littafin at-taura ita ce littafin da aka ba wa Annabi Musa ya isar da sako da ita tun daga zamaninsa. Duk annabin da ya zo yakan hau kan wannan littafin, a kanta yake isar da sako har zuwa lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo, aka zo da Linjila, to sai ta share waɗansu daga cikin hukumce-hukumcen attaura, ta tafi akan waɗansu. Akwai hukumce-hukumce da yawa wanda suke cikin attaura wanda da Linjila ta zo an ɗan samu canje-canje cikin wannan hukumce-hukumcen. To da Linjilan da attauran da zuburan da sauran dukkan littattafan da Allah ya aiko su, da Annabi Muhammadu ya zo, Alƙur'ani ya zo, shi sai ya share dukkan su gaba ɗaya. Komai sai aka wuce da shi, aka zo da dinin hanif, aka zo da wani addini ba hanifi. Amma inda za ka tsaya ka kalli hukumce-hukumcen da ke cikin attaura, ka kalli hukumce-hukumcen da ke cikin Linjila, to mu mutanen Alƙur'ani hukumce-hukumcen mu ya fi kama da littafin attaura. Saboda attaura akwai abubuwa da yawa in ka zo kai kalle suna da karina da abubuwan da muke tare da su. Me yasa ba shi ba? Ke ko yana rage wasu abin nan. So da haka in ka zo ka kalli Alƙur'ani, shi ko ya share dukkan sauran hukumce-hukumce. Wa aurasna bani Isra'il, muka gadar wa bani Isra'ila bayan Annabi Musa alkitaba, littafi shine at-taura, hudan shari'a wa zikran da wa'azi li ulil albab, masu hankali. Mai hankali shi ke ce bari in je in ji wa'azin Alƙur'ani. Fasabir, ka haƙuri ya Rasulullah, inna wa'adallahi, alƙawarin Allah, bi nasarin, zai taimake ka da aure taimakon masoya kun gaskiya ne. Wastaghfir li zambika, ka nemi gafarar zunubinka ya Rasulullah. Da talabul maghfirata min rabbika da zambin wal maqsud min hadha al-amr ta'liman li ummati zalika. Ana sanar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su nemi su gafara. Nan an ce Annabi nemi gafarar zunubi, ba da shi ake ba, da mu ake. Domin shi liya gafara laka Allah ne ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Gafara gaba, gafara baya, gafara sama, gafara ƙasa, gafara tsakiya, Muhammadu Rasulullah. Ko ina gafara ne, mu ne ake sanar da mu. Wa illa fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'sumun min az-zamb. Shi annabi ma an tsare shi baya zunubin ma gaba ɗaya, masumi ne. Sagha'ir ƙanana wal kaba'ir da manya, ila nubuwata an ce annabta wa ba da ala taqi ka jami'il anbiya, ka dukkan annabawa. Hadha ashara lil mufassir li yastanna bihi, dan ai koyi da manzon Allah, mu nemi istighfari. Irin waɗannan gabubuwan suna ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewa Allah ya saka mu Maulana Shehu Tijjani ya zo mana da istighfari dan ya raba mu da zunubai. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zo mana da salati dan mu ƙara kusa da Allah. Salati tana ƙara alaƙa tsakanin bawa da Allah. In kai guda ɗaya wa Annabi Muhammad, sai Allah ya maka 10. Yanzu ranar da Allah ya maka salati 10 kam baka ƙara zuwa kusa da shi ba.
In kai 10 ya maka 100, in kai 100 ya maka 1000. Babu wani ɗan ɗariƙa in dai yana wazifa da zai gaza a salati 100 a kullum. In ka gaza a salati 100, kamar ka saki wazifa naka ne, tunda kana da 100 da safe, kana da 100 da yamma, ko sai ka zo kuma wajen wazifa kana da guda nawa? Eh, kana da guda 50. Kaga 250 ɗin nan na istighfari a matsayin ka kullum kayi alƙawarin sai kai me yin istighfari 250 a kowane wuni, to ina zunubi zai samu zama? Zunubi, domin shi Allah jira yake ka ce ka tuba, ya ce na yafi. Kana ce ka tuba, zai ce ya yafi. Don haka yan uwa musulmi, dole ne mu kalli irin wannan alkhairai. Kuma Shehu Tijjani ya ba mu la ilaha illallah, afdal ma qultu ana wa nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. In ka je da zunubi cikin garin nan, mu ƙara cikin local government ɗin nan, ɗan ƙara gaba, cikin state ɗin nan zunubi, ka cika state ɗin nan kaf, ƙara. Aka ce ka je lahira da zunubi cikin Najeriya, tam tam an cika Najeriya da zunubi, ɗan ƙara. Sai ka je da zunubi lahira cikin Afirka, Afirka gaba ɗaya, duk jihohin ƙasashen Afirka zunubin ka ya cika su kam, ba inda ɗan adam zai tsuguna, tarin zunuban kare buhu ka je da su, ɗan ƙara. Sai ka je da zunubi cikin duniyar nan ma gaba ɗaya, ka je lahira buhu buhu, ka jinjingine sama da ƙasa tutse, ba inda ɗan adam zai zauna, daga sama har ƙasa zunuban ka ne. Amma ka je da la ilaha illallah guda ɗaya, wallahi sai ka shiga aljanna, wallahi sai ka shiga aljanna. In dai la ilaha illallah ɗaya ta karbu, a an gama.
Allahumma i kawai.
Allahumma i. To she sai Tijani ya baka kai la ilaha illallah 100 da safe, kai la ilaha illallah 100 da yamma, kai la ilaha illallah 100 wajen wazifa, kai kullum kana yi har ka mutu. To yaya za a cikin wannan tarin la ilaha illallah a rasa guda ɗaya wanda za ta karbu? In dai akwai kuskure a 300 da za ka yi, kai kuskure aka tattace aka ai ba za ka rasa dai ƙwaya 10. A ce da an zubar ka tsira da 10, to sai ka tsira da goma goma so shekaru 60 ko 70 da kai ko 80. Alhamdulillah ko ba alhamdulillah ba? Alhamdulillah. So da haka duk wanda bai gano me ake nufi da ɗariƙa ba, shi ke gudun ɗariƙa. Amma in ka tsaya kan natsu ka kalli ɗariƙa, jimlan abin da annabi ya zo da shi shine shi Tijjani ya kawo mana. Shi ake rarrashin mu kawo mu kama. Duk waɗannan abubuwan ba wai abubuwa ne da za su tsaya ɗan adam ya kasa fahimta su. So da haka an kawo ne liyastannabi dan musunnantu da shi, wasabbi ka cuɗanya bihamdu rabbika, da godiyan Ubangiji, bil ashi wal ibkar, safiya da maraice kenan, kai sallan asubahi, kai sallan azhar, kai la'asar. Aka ce ana nufin azhar da la'asar, safiya da maraice. Innal ladhina yujadiluna fi ayati Allah, wannan da suke jayayya da alqur'ani, bi ghairi sultanin, ba tare da wani dalili ba, atahum, da ya zo musu ba. Ka ja da alqur'ani, an ce to kawo wani littafi wanda zai canji alqur'ani, ka kasa kawowa, kuma ka ci gaba da jayayya, ka bar duniya. In fi sudurihim illa kibrun, ba abin da ke cikin kirjinsu sai girman kai. Dan me Allah zai ba balarabe alqur'ani? Su abin da suke kallo, ai su ne suka daɗe suna da annabawa jinkin, duk annabawan nan mafiya yawansu bayan 20 da ɗan wani abu duka Yahudu ne da Nasara. To ya kuma wanda za a zo da shi, wanda shi ne high target ɗin a ciki, babban wanda shi ne babban, kuma sai a ce ya kullo kuma ba a cikin Yahudu ko Nasara ba? An ba za mu yadda da wannan ba. Girman kai da hasada ya ɗauke su, wanda mahum bi balighihi, ba za su iya isarwa zuwa gare shi ba. Ba wani hujja da za ka kawo su ɗalib wanda za ka kawo a ce wannan abun ya zo ya canji abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. A kawai jayayya ne, irin jayayyar da ba yi da kyau zuwa ga Allah ta ba zai isar da su zuwa ga Allah ba. Wani abin da suka aikata ba zai ɗauke su zuwa ga Allah ba. Mummunan tanadin zai komar da su ne zuwa ga taɓewa. So da haka fasta'id, Ka nemi tsari billahi da Allah daga sharrin su, innahu huwa samiu, Allah mai ji ne da aqwali ga zantukan su, basirin mai gani. Ya Rasulullah, ka nemi tsari, ka nemi tsari daga sharrin yahudu, ka nemi tsari daga sharrin nasara. Yan uwa, kamar wa aka ga ba kenan? Mu ne. Domin shi an ce masa wallahu ya'simuka minan nas, shi Allah ya tsare shi. Amma yanzu mu ne ake ce mana mu riƙa neman tsari daga sharrin abin da zai lalata mana addini. Wallahi yan uwa, mu dage da addu'a. Akwai addu'o'i na safe, akwai addu'o'i na yammaci, akwai addu'o'i kowane wata yana da abubuwan da ake keɓancewa a firfitar na addu'o'in da za ka riƙa itibari da su, don babban al'amari cikin rayuwar addu'a. Addu'a mene? Saiful mu'min. Shi mumini ba abin da ya riƙe wanda zai masa takobi kamar addu'a. Don Allah mu tsaya mu yi addu'a, mu kula da addu'o'i a kowane lokaci, zai iya taimakon mu, zai iya ba mu manufa, tun da Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu ya ce a fasta'iz billah, ka nemi tsari da Allah daga sharrinsu. Shi mai ji ne, mai gani ne, kuma jin Allah ba ji ne da yake da iyaka ba, ganin Allah ba gani ne da yake da iyaka da halayensu. Wannan aya ta gaba ko wannan nukuna na gaba ya zo ne ga mutanen da suke ce ba za a tada alkiyama. Ya za a yi mutum ya mutu, ya riɓe, ya rididdige, ƙasa ta cinye shi, kuma wai a tada shi? Tunda mai wannan tunanin bai yi ba, kafin a yi shi da a ina yake? Shi wannan da kace ya riɓe ya yi kaza, to da kafin a yi shi ba a ina yake? Kuma an ƙirƙire shi. Yanzu dan Allah jama'a, mutumin da ya zo ya ƙirƙiri abu ba a taɓa gani ba, sai abin ya lalace, in ya zo ya maida wahalar daidai ne da na farko. Shi kai ka ƙirƙiri abinka, sai wannan abin ya lalace, ana son ka yi wani irin shi, ba akwai sauƙi ba? Tun da ka ƙirƙira ne, amma yanzu ka ai duk wahalar da ka ci na farko, yanzu kuma za a baka soft copy ne yanzu za ka yi. Asalin kwafin shi ne ya baka wuya, amma yanzu soft copy ba zai baka wuya ba. Halittar ɗan adam da ƙirƙirar ɗan adam, abin da lokacin bai da shi bai zama abin mamaki, ba mai da shi ba. So da haka ai sai Allah ya ce la khalqus samawati. Na'am.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما ترى الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la khalqus samawati, halittar sammai bakwai wanda kuke gani, ibtida'an ya kirkira, dubi girman sama, Allah ya kirkira halittarta, kuma wannan saman da kake gani da irin ta guda shida. Dubi ƙasa, wannan ƙasar da kake takawa akwai irin ta guda shida, in ka haɗa bakwai kenan ko? To duk waɗannan halittun ai sun fi wahala daga halittar ɗan adam. Yanzu kai ƙwara nawa kake? Yanzu da ginin masallacin nan da kai wane bi? Tunda kai yanzu ka ga irin ka gashi an shigo masallacin ba ya komai da shi ba. Kaga ashe girman halittar sammai, girman halittar ƙasai, ai ya fi ban mamaki da halittar ɗan adam. Ai wanda ya halicci sammai ɗaya zuwa bakwai, ya yi ƙasai ɗaya zuwa bakwai, to in ya ce zai tafi da su ya kawo waɗansu, ai bai kamata kai musu ba. Akbar min khalqin nasu, su suka fi girma, suka fi nauyi daga halittar mutane, ya halittar wajen dawo da su. Walakin na aksaran nasu, mafi yawan mutane kafin la ya'lamuna, wala ba sa ganin irin abin da Allah yake ganin ya musu amfani. Kada ama wa ma yastawi a'ma wal basir, da mai gani da wanda baya gani, da Allah za su zama daidai? Kawai mutum ya zo garin da ya ce yana son zai je doguwa ko makaho, sai ka ce ka ga nan inda na sa fuskan ka nan kai ta tafiya, in ka je za ka tadda wani gari mahanga da farko, ka wuce shi. Za ka tadda wani gari tako-tako, ka wuce. Za ka je akwai wani garin doka, shi ma ka wuce. Ya riƙa lissafa mar garuruwa. Za ka tadda wani babban gari ma sunan shi Sabon Gari, ka wuce. Za ka je ka tadda wani joshi, shi wannan in ka bi shi zai kai ka Riruwai ne, ba shi za ka ka tafi dai.
In ka je to kana tafiya da ka je wani gari yan tama za ka ga akwai wata hanya tana nan sai ka yamma ko ba ɗan jagora. Don Allah wannan makahon zai fahimci wannan abin da kake yi? Ban ji ba.
Zai fahimta.
Zai fahimta?
Ina.
Amma mutum idan shi tangaran kai masa wannan littafin lissafi ba yanzu zai je ba. Saboda haka kafiri duk abin da za ka gaya mishi ɗan uwan makaho, irin yadda duk za ka ɗora kafiri a hanya ko ɓatacce, wa man yudlilillah falan tajida lahu mene waliyan murshida. In mutum ya ɓata, duk wannan kwatancen yanda na muku kwatancen nan kuka ce ba zai yiwu a yi makaho irin wannan kwatancen ba, to ina tabbatar maka ɓatacce ma ba za ka iya masa wannan kwatancen ya gane ba, domin la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. So da haka bai yiwuwa ya iya ganewa. Allah kar ka batar da mu. So da haka ba za su iya ganewa ba. Allazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani da wanda suka aiki na ƙwarai, ba za ka tar da su da batattu ba. Walal musi, ba za ka daidaita su da wanda suke batattu ba. Kalilan, amma kaɗan ne ma ƙwarai, ya tazakkaru, suke wa'azantuwa. Inna sa'ata alƙiyama la'atiyatu, mai zuwa la raiba shakka fiha, babu kokonto. Walakin na aksaran nasu, yawa yawan mutane, la yu'minuna biha, ba za su imani da zuwan alƙiyama ba, sai su yi ta kawo waɗansu abubuwa na misalai wanda ba zai iya ɗaukar su ba. Misali da Alƙur'ani ya ce kaza, ka zo za ka yi misali da saɓanin abin da Alƙur'ani ya zo da shi, ba zai iya baka mafita ba ɗan uwa. Wa qala rabbukum, ubangijin ku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa ku. Yan uwan na nanatawa, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Ya kamata ɗan adam ya nace da addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala in ka roƙe zai amsa. Kuma wannan sigar tana ba ku damar ku fahimci waɗansu abubuwa da yawa. Ubangiji ya ce ud'uni ko da sigar jami'i, ku roƙe ni zan amsa. Wallahi duk addu'ar da za a taru a yi ta fi addu'ar da wani mutum zai je yi shi kaɗai. Duk wannan ma abin da ake nuna muku a makabarta wayan an gama kowa ya addu'a shi, wannan ba bai da wani inganci. Duk maganar da gani bai wuce na Alƙur'ani da ya ce ku roƙe ni ba, ku roƙe ni. Amma wai an murna mutum wai kowa ya addu'a shi, mutum ya juya yana kuɗin kuɗin da hannu, shirme kai. Ai shi kan shi hadisin ma da ke Riyadu Salihina, ai hadisin na Abdullahi dan Abbas cewa yi iza da fantimuni, in kun birne ni fa aqimu, ku kar ku tafi, ku tsaya haula kabari, wajen kabari na, was'alu liya tasbita, ku roƙa mun tabbatar da kalma. Hadisin Riyadu Salihin ne. Kaga bai ce mutum ɗaya bi sigatin jam'i ya zo da abu. Ba wayewa ba ne wai kawai dan ka je wani guri kaga ana abu kai ma ka zo, to ka zama kamar aitan nan. Ashe alolan ma da kai a nan ka koya, ka ga wani na yi ne kake sallan ma a nan ka koya, da haka ka koyo addan mutum shi kadai. An burna mutum za a addu'a, kowa wai kai ga mutum ya koma waje ɗaya juya wai shi an koya. In ka tambaye shi ma ina ya ga hadisi, shi bai sani ba ba. Kawai an faɗa ne a ƙungiyar su wawa. Ya kamata ka je ka bincika ka gane addu'a a yi ta da sigar jam'i ta kowa. In haka dai ita kanta sallar janazan ba addu'a ce? Me yasa kowa bai yi nashi ba? To me koyi mana ma da janazar manzo Allah in haka ne? An yi jam'i? Ba liman. Kaga in kana saka ne sai ai sallar in ka mutu mu barka ba liman. Ba wanda zai jami tun da ayi sallar janazar manzo Allah ba liman. Kowa zo ya sallar shi ne ta wuce. To limamin limamai ne za a sallata, waye zai wuce gaban shi? Wanda ya fara yi wa annabi sallah Allah ne. Tunda ya ce in ya da ya ran shi ya fita, ya ce kowa ya fita, wanda zai fara mun sallah Allah ne.
Allahu akbar.
Aka bar shi sai da Allah ya yi sannan aka shi. To idan Allah ya yi abu, wa yake biyo baya?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad. To kuma yanzu shi za a yi ma wa zai biyo baya? Abubakar. Haka aka biyo abubuwa, mata su zo su yi manyan, amma kaga suka yi wani tawaru da manzo Allah ya da aka fice Allah ya wa annabi sallah, da aka ce to Abubakar zo ka shiga, ce a ina ba sai kin je kin yi wa baban ki sallah sannan mu je. Sai da Fatima ta shiga ta ɗauki lokaci, sai da Sayyidina Ali ya ce kai wannan fa in kun bata ma ba fitowa za ta yi, in dai sai ta fito ne to za mu yi kwanaki.
Aka same ta ta sa bakinta a bakin Annabi Muhammad. Da ƙyar aka fige ta, ta ce, "Kai, da kun bani in zan shekara ina sha, to ko ba zai yanke ba, kuma ƙoshi ke ta zuwa." Fatima bintu Rasulullah. Sannan Abubakar ya shiga ya nashi. Haka aka yi ta sallan wannan su zo ƙungiya su zo su yi su fita wannan ko. Amma kai kawai ba ka da ba dalili, wani mutum ya zo ya gaya maka hadisin da bai ma da inganci. Ba yi wani inganci a cikin wani hadisin, kawai dai dan ya dace da aƙidarka. Abinda mutum an ce salatu annabi, kai ka koma kana ƙirƙirga ya, me kake ƙirga? Shirme. Shirme kake yi. So da wannan ɗin da Allah ce, "Ud'uni astajib lakum," ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna, wannan da suke girman kai, an ibadati, daga addu'a, sayadkhuluna jahannama mene? Shiga wuta kaskantattu. Ashe duk wanda bai addu'a, wallahi duk wanda bai addu'a wuta zai je. Saboda shi Allah so yake a roƙe shi. Yanzu kai sharu ya ɗan samu kuɗin shi miliyan 10, garin ya waye ba zai fito ba sai 12. In ya roƙo ga mutane na ce, "To Allah ce ina bacci." In mutum ɗaya ya roƙe shi, mutum biyu ya roƙe shi, zai yarda? In na uku ya zo zai nemi inda zai gudu. Kuma ya yi gaskiya, dan sai ku raba shi kuma shi ma ya dawo irin ku. Amma shi Allah ba wanda Allah ya fi so irin mai roƙon shi. Mai nacewa da addu'a, in ka fi kowa nacewa addu'a a garin ku, to kai Allah ya fi so. Ka nace, ka nace, ka mai da hankali Allah kawai. Allah ba ni, Allah kuma za ka yi roƙon kar ka da roƙi ƙanana. Allah ko ɗan 8,000 ka ji wawa. Ko miliyan 8 ma an ka roƙa kai shi ne. Kar ka roƙi abu wajen Allah, dan shi yana da abun a tare kuma bai da buƙata. Ɗan adam ne in ka je roƙo wajen shi kar ka nema da yawa. Nawa ya kamata a baka ne ta Alhaji? Ai sai abin da ya samu. Aka faɗa mana. In ka ce miliyan 5 ce, a to kai mahaukaci ne. Sai na ƙirga. Ba ka ce to Alhaji ko ɗan 100,000 ma ce, a ba wani 100,000 mai sai ga ya baka miliyan 4 ko. Amma Allah ya wuce nan. Lokacin da za ka roƙi Allah ka mai da hankali zuciyarka, ba addu'an da Allah yake karɓa da wuri irin mutumin da zai manta da komai. Ka manta da kowa, ka yarda kawai kai tare da Allah kake, a gaban Allah ne kake. To nan da nan wallahi buƙatar ka za ta biya. Amma ka yi addu'a ka gama ce to ko Allah ya karɓa, a bai karɓa ba da ubanka. A inda ka fara ko to shi kenan ba a karɓa ba. Kar kai kokonto, tunda Allah ya ce ka roƙe ni zan baka, to in ka roƙe shi to zai baka. Duk wanda yake girman kai baya roƙon Allah zai shiga wutar jahannama ƙasƙantacce sagirina. Allah allazi ja'ala lakum al-laila. Na.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Wa wa'adahu la yakun, alƙawarin Allah ba ya saba. Ma annahu mushahidun anna al-insani qad yad'u wa la yustajabu lahu. Duk da dai akwai mutumin da in yi addu'a ba a amsa me dalili. Ujiba, ka amsa bi anna du'a, addu'a lahu shuruɗi, yana da sharuɗa. Bai za ta kallafa babu za ta kallafa ijabatu, idan ka saba wani daga cikin sharuɗa na addu'a to shikenan ijaban ma ka saba masa. Iqbalul abdu bi kulliyatihi ala Allah, bawa ya fuskanci Allah gaba ɗaya a kulliyarta waqtu da lokacin addu'a. Bi haythu la yasul lahu fi qalbi ghayru rabbi, a lokacin ya zama cikin zuciyarka ba kowa sai Allah. Wa Allah ya kunu lil mufasid, kar ya zama kuma dan barna. Wa Allah ya kunu fi qati'atu rahim, kar cikin addu'ar naka akwai yanke zumunta. Wato ma'ana kar mai addu'a ya zama mai barna, kar mai addu'a ya zama mai yanke zumunta.
Ashe zunubi yana daga cikin abin da ke hana amsuwar addu'a. Ashe mutum mai yanke zumunci, akwai abin yanke zumunci yana hana karɓuwar addu'a. Wa Allah ya sta'ajilul ibada, kuma in kai addu'a kar kai irin namu ka komo ka jira. Ka je wajen malami ka ɗan kai abin sadakan ka, ɗan miliyan 1 ne ko miliyan 2 ko 100,000, ka ɗan kai ka miƙa wa malami ya yi addu'a, ka dawo kuma ka yaka kana jiran ka ga gurin biyan buƙata. Wannan ko yayi addu'an jiya wani dai wani dai zan ɗan canza kalmar ne. Wani ba wani je wajen Shehu da yaro ya kai wani bijimi, kaji inda za ta ɓaci kuma. Da ya kai bijimi shi kenan, ya ce Shehu ga abubuwan da nake ina da damuwa, ya ce ba damuwa. Ya kai bijimi, ya kai, ya koma gida, a wata addu'a bai ba, sai ya koma ya ce to ce tun dai bijimin nan da na kawo har yanzu addu'ar bai yi ba. Abin da ya fito fili ko? Ya ce to ce ko dai kayi baccin ka ne. Da wani lokaci shi mutum mai wauta ido da ido yake abu. Sai ce dama ka kawo muka ne bacci. Nan ne Shehu ya buɗa ya ce ba wanda zai kawo ko miliyan 1000 ne kwanan nan ba. Ai ba ni ne mai amsa, zan bi hanyar da ya dace, kila kana gurma zan ɗaga hannu in fatiha in yi salatin fati a lokacin da na juyar da kai na miƙa wa Allah, kai ba kowa a zuciya na, in shafa in ce Allah ya biya bukatunka. Sai na je na kwanta. Ai duk wanda ke zuwa ya ba malami addu'a ya ce wai malami sai ya kwana, to kyan faɗa kenan a kwana ana yi. Ai ba magana ne na menene ba, wanda ka kai ma mutumin Allah ne ya ɗaga hannu ya ce fatiha salatul fati a lokacin da ake addu'a, kai kuma ai baka ji kisan sharu ba ne. Ai ana addu'a ka zo ka ce ga wani ka kawo shi a yi mishi addu'a, wannan aka kawo ɗin shi sai bai kula da addu'ar ba, ko amun ma bai cewa. To karke wanda ya tsaya ya mai da hankali ga Allah buƙatar shi biya a gurin kai naka bai biya ba. Ai hikima ce malamai suke kawo, saboda haka duk lokacin da aka ce fatiha salatul fati, to maza ka manta da kowa, ka manta da komai, ka manta da inda kake, kawai ka fuskanci Allah. Ana gamawa aka shafa, wallahi buƙata ta biya, wallahi ta biya. Saboda haka sai ya ce mai to yanzu ma zan ƙara addu'a. Wancan lokaci ya kai, ya ce to ni dai na jira maka ido ne. Ya ce to yanzu ka zira ma Allah ido wanda ya yi ka. Aka jawo shi, aka jawo shi, aka jawo shi, aka ɗora shi ga Allah. Ya ce to a nan wallahi bai ya koma zuwa ga Allah. Shehu ya nuna min shi ma ɗinka ne kalle shi. Aka yi addu'a. Da ya koma gida da safe sai ga ya ce wallahi ya biya, ya biya. Shi gaskiya da gaskiya ne, ba mai so da aka yi kila'i. Wannan kisa na karanta ta ne na ɗaya daga cikin kabu labari da ya kawo wannan kisa. Wa Allah ya kuna ƙarya ta ramu, Allah ya sta'ajil, karka gaggawa gaggawa kayi addu'a kana ganin maza maza kawai kai amsa maka. Wa an yakuna muqina biha, kuma ya zama ka sakankance da ita addu'a. Fa idza kana du'a bi hadhihi shurut, idan wannan sharuɗan suka tabbata, kana hakikatan bil ijabati, wallahi za a amsa. Ba ka yawan sabon Allah. Wani ya ga cewa ɗaya daga cikin manyan malamai cewa shi ba baya gane karatu. Ya ce ba ka gane karatu, sai ya ce to ka daina sabon Allah. Fa innal hifza faralun min ilahi wa faralun lahi la yahuda li asi. Ai mai talimu ma ya kawo wannan. So da haka lallai ne in mutum yana son kullum ya addu'a amsa, to daina saba wa Allah. Ka daina yanke zumunci. Karka kuma in kar ka riƙa ganin yanzu yanzu Allah ya baka. Ka roki Allah kuma ka riƙa yin yaƙinin kawai Allah ya karɓa. To in kan mallaki waɗannan abubuwan guda huɗu a addu'a, a amsa muqinan bil ijabati. Amsawa ku tabbatacciya ne, an amsa maka. Ala anna muradu ta'ala wa hina izin fallazi yanbaghi lil insani, abinda ya kamata ga mutum an yi da Allah ta'ala, ya roƙi Allah ta'ala wa ya fawwala lahu am, ya mayar wa Allah al'amarin su bil ijabati wajen amsa. Wala za warada, don haka ya zo ma min rajulin yad'u Allah ta'ala bi du'a'i, Babu wani mutum da zai roƙi Allah wani abu illa tajaba lahu, sai Allah ya amsa masa. Fa in ma an ya ajila lahu fi dunya, in ka roƙi Allah, tabbas in dai za ka roƙi Allah to zai amsa. Ko dai abun ya maza maza ya kawo maka shi a duniya, buƙatar ka ya biya. Wa in ma an yi wakila lahu fil lahirati, ko kuma ya bar maka sai lahira, ko ya raba maka. Ka roƙi Allah miliyan 1000 kuma da kyakkyawan yaƙini, sai Allah ya amsa miliyan 1000, amma sai baka miliyan 500 a duniya. Miliyan 500 ya aje maka a lahira, bai kuma ai ya fi. Ko da miliyan 200 aka baka, miliyan nawa ne aka bar maka a lahira, bai kuma ka ba. Wani ma gaba ɗaya Allah zai ce na yarda na baka miliyan 1000 ɗin, wallahi ko wanda na sai hana ka gaba ɗaya tattara ya kai maka lahira. Kana ta ganin ba amsa ba, amma kai ka yi yaƙinin lalle fa an amsa. Abin da ake so kenan, muqinin bil ijabati. Wani za wa da wai ma ne kira bilahi to in ma an yi kafira an zunubahu bi qadar ma du'a. Wallahi wani abu za ka roƙi Allah, kana son kuɗi, ka ce Allah na buƙatar ko babu shakka Ubangiji kuɗin nan in suka gaza miliyan 5 ba isa na za su yi. Kuma kai yaƙini, kuma Allah ya ce je ka wani na amsa na baka miliyan 5 ɗin, amma sai miliyan 5 ɗin ba ta zo ba. Kana ta zaune ba ta zo ba, ka tafi lahira sai ka tar da ba zunubi. Ashe a maimakon miliyan 5 ɗin sai aka gafarta maka zunuban da kai guda miliyan 5. Bai kuma ka ba? Duk cikin zunuban da muke nan muna ba da zunubai da yawa. Miliyan nawa yanzu zunuban ka guda miliyan nawa ne? Ka tsaya kai tunani ba. Kullum fa zunubin ake, kullum adadin su kuma yana rubutuwa. To ka roƙi miliyan 5 na kuɗi, sai aka kankare maka zunubi miliyan 5, bai fi maka ba? Bi zunubin du'ai lam yad'u bi ismin aw qadiyatun lahu. Amma kar kai addu'a na zunubi ko yanke zumunci, aw yasta'jil ko ka nemi gaggawa. Qalu ya Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Wa kaifa yasta'jil? Ya za a nemi gaggawa? Qala yaqulu da autu fa mastajaba li. Na yi addu'a, na yi addu'a, shiru. A yanar da ana samun masu wannan magana. In ka ce ka roƙa kai abun ne na yi, na yi, shiru ne, to daga nan za ka ji shiru ko tsakanin ka da Ubangiji. Kar ka yadda ka faɗa ka ko da wasa, musulmi kada ya faɗi irin wannan, wai na roƙa, na roƙa, na ji shiru. Wanda a'u ita addu'a min khasa'is hadhihi al-umma, ita addu'a tana daga abin da aka keɓance al'ummar annabi da ita. Waɗansu al'ummomin za su kwana suna addu'a, su roƙi abu dubu da ƙyar za su samu ɗaya. Amma al'ummar Annabi Muhammad wallahi in ka roƙi abu dubu Allah zai baka duka ne, duka Allah zai baka.
sallallahu alaihi wasallam,
Yana da cikin khasa'is na wannan al'umma. Da ma hukiya anna Ka'abul Ahbar, daga abin da aka rawaito daga Ka'abul Ahbar qala utitu hadhihi ummatu salasa, utiyat hadhihi ummatu salasa, an ba wa wannan al'umma abubuwa guda uku, lam yu'tahunna ummatun qablahum illa nabi, ba a ba waɗansu al'umma ba kafin su sai dai annabi. Kana idza arsala nabiyyan qila lahu anta shahidun ala ummatika, in aka aiko annabi za a ce kai ne mai shaida ga al'ummarka. Wa qala ta'ala li hadhihi ummatu, kaga Annabi Musa shine mai shaida ga al'ummarsa, Annabi Isa, annabi wani, annabi wani, Annabi Haruna, annabi, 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 duk annabawan nan su za su yi ma al'ummar su shaida. Amma mu kuwa ba al'ummar annabi sai an litakunu shuhada ala nas, mu kuma mu ne za mu yi waɗansu shaida. Kaga mu kujerar da muka hau tana kama da na annabawan da suka wuce, ulama ummati ka anbiya wa banu Isra'il. Mu kujerar mu ta al'ummar Annabi Muhammad tana kama da abin da aka ba wa annabawan da suka wuce. Su annabawan da suka wuce su za su yi ma al'umman su shaida. Mu kuma litakunu shuhada ala nas wa yakunu rasulu alaikum mene? Kaga wannan khasa'is ne. Kana idza arsala nabiyyan ila law anta shahidun ala ummatika, in aka yi za ce kai ne mai shaida ga al'ummarka. Wa kana yuqalu lin nabi laysa alayka bid-din min haraj. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce laysa alayka min, baka da wani laifi ba. Wa qala ta'ala li hadhihi ummati wa ma ja'ala alaykum fid-din min haraj. Ko kaga an ce wani annabi min haraj, mu ma aka ce min haraj. Wa kana yuqalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam ud'uni astajib.
Roƙe ni amsa gare ka. Mu ma aka ce ud'uni astajib lakum. Akan ce wa annabi roƙe ni amsa maka. Mu ma me aka ga mana? Ku roƙe ni amsa muku. Wannan yana daga cikin kasa Islam. Wa qad yutlaqu du'a ala mutlaqil ibadati majaz. An yi mutlaqin addu'a kan ibada domin ita kanta ibada ita addu'a ne. Ibada, inna salataka saknan lahu, sallanka addu'arka kenan, wannan tsuwa ne gare su. Ashe ibadar da muke yi addu'a ce, komai addu'a ce. So da haka ba abin da wannan al'umma ta samu mai girma kamar addu'a. Waraka wa iradatul am wa hadha tafsirul du'a huna min al-mufassirin ala zalika wa ibra ala du'a mu'tabar. Abun lura dai, mutum bai mallaki wani abu da zai takama da shi kamar addu'a ba. Saboda haka yan uwa, mu yi addu'a, mu nemi addu'o'i da hanyoyi. Shi yasa galibi wani lokaci za ga na kwakulo ɗansu abubuwa na zo na raba mu, saboda ƙila ni na ga wani abu da ba gani ba, kuma kun ga wanda ban gani ba. To ni dai ban ɓoye na ba, na ba ku kuma kun ɓoye na ku, amma dai duk da haka sai Allah ya taimake ni da naku. Saboda haka a koda yaushe na kan so in mutum na tare da shi abin da na mallaka na addu'a in miƙa mishi, ya haɗa da nashi, ya je ya riƙe. Amma na san ya je addu'a sai na samu na a jiki. Ka je ka riƙe shi. Amma dai ai cikin wanda na baka ai ka baka ne ko. Saboda haka yan uwa, mu kula da addu'a, muhimmiyar aba ce, aba ce wacce take da fa'ida a gare mu. Menene? Allahu allazi ja'ala lakum al-laila. Waye mai amsa addu'a? Shine allazi ja'ala lakum al-laila, wanda ya sa muku dare, litaskunu fi, dan ku. Yanzu wani ba dan dare ba, in ya ɗauki mashin ya fara ya za a je ne za ga nan sai ya fada a ɗauko shi. In ya ɗau garma ya je gona, wallahi sai dai a ɗauko shi in ba dan dare ba. In ba dan dare ba, wani in ya je fara aiki wallahi sai ya faɗi. To amma sai Allah ya sa dare litaskunu fi, da yamma ya sai ga mutum ya fara natsuwa. Sai ka koma kasuwar da take cike da mutane ake wucewa da ƙyar, in dare ka je ka ga za ka waje Allah lailin libasa, sai kuma me waje Allah nawmakum subata. Wannan bai sa ji tsoron Allah ba? Duk tarin kasuwar nan ka je, duk ya buge, kowa yana bacci, kowa ya mutu, sai kuma an jima ya tada shi. In ma ka san da wani yana ji ya farka ne, an jima zai, in ko bai yi baccin ba da matsala ko babu?
Akwai.
Dole sai ya yi baccin, dole sai ya koma ya zama mutacce, sannan zai samu tsira a gare shi. Haka yan uwa, mu gode wa Allah allazi ja'ala al-laila litaskunu fi wan nahara. Allah ya sanya rana mubsiratan, istinadu lil absar, abun dogaro ga ido. Daga idan ka da daddare, amma da yake an kawo wani sutura a rufe, da rana kuma an buɗe maka, kowa ya fita ya je nemo abinci. Waje Allah nahara ma'asha, an sanya rana wajen nemo abinci. Mu je mu nemo abinci. Inna Allah lazu fadlin ala nas. Allah ma abucin baiwan fadlu ne ga mutane. Allah ka ba mu baiwan ka ta fadlu. Walakin aksarun nas, mafi yawan mutane, la yashkuruna Allah, ba sa gode wa Allah balle su imani. Wala in dai zaka gode wa Allah ya kamata ka imani. Zalikumullah, wannan magana da muke, wanda duk muke magana akan shine Allah rabbukum, ubangijinku, khaliqu kulli shay, mai halittar dukkan komai, la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta a yi masa bauta sai shi. Fa anna tufakun, ta ina kuke juyawa? Me ya same ku kuke juyawa? Ko fa anna, menene hujjan ku, tufakuna, kuke kin imani? Anna hujjatukum, ina hujjan ku wanda za ta hana ku imani? Inda ita ku kawo, bayan ga dalili ga hujjoji. Akwai wanda ya rubuto tambaya ga Allah na sai yana kallo ya haƙuri. Wasu kalmomi na faɗa cikin mukama jiya, sai ya ce na ce guda bakwai ne, da Allah ya taimake shi in kawo su duka. In Allah da za a kawo su, suna cikin Maqamatul Karjiya, suna nan. Wasu abu ne wanda aka ce Abu Zai da ya ba da maganin sanyi, ya ba da su guda bakwai, kinnun wa kisun wa kasusun wa kasu ɗalib. Sun kai wajen guda bakwai, maganin sanyi ne.
Wata rana na ga shiru ya haɗa su a doguwa. Ba da kababi amin haƙƙi su faɗar Imamu. In Allah da za a kawo ɗan uwa, insha Allah za mu samu rana a dai bibiye mu a cikin channel ɗin mu, za mu kawo irin waɗannan abubuwan suna nan. Malaman ilimin da suke da lugogi suke kawo irin wannan. To yanzu dan Allah ɗan uwa, idan ka ce Qur'ani kawai kai, duk irin wannan littattafa wanda suke gyara harshen ɗan adam ya fahimci yadda abubuwa suke, duk a zubar da su. Mu yanzu makarantunmu da muka zauna gaban malamanmu su muƙama, shu'ara, ashariya, wutiriya, su wane ne, duk mu zubar mu koma tsirara. Kai, do Allah mu daina wannan tunani. Lallai malamin daga inda wasu abubuwa da suka faru, in ka kalli makarantar shi malam da wasu suka akwai rigima a cikinta. Za ga daga Legas ina ne duka makarantar ta haɗa mutane, duk wani fanni na boko akwai shi a makarantar. Kuma ƙur'ani cikin 'yan watanni kaɗan yaro ya dace alƙur'ani, amma kuma zai gaya maka da Buhari da Musulmi duk ba daidai ba ne. Wannan karatun ya mana amfani? Ba zai yi amfani ba. Dole sai mun lura da irin waɗannan ɗaiɗaikun abubuwa da ake kawo mana. Allah ya sa mu ba. Na'am. Inna Allah la zu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun. Zalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay. Wanda yake halittar komai, komai da gani Allah ne halitta. La ilaha illa huwa. Ba wanda za a bauta ta amfani sai shi. Fa anna tufakun, dan me kuke kin imani? Ga dalili, ko kuna da dalili ne? Kazalika yufaku lazina kanu bi ayati llahi yajhadun. Haka waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah suke ƙirƙiran ƙarya su danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qarara. Allah nan shine allazi ja'ala lakum al-ardha qararan, wanda ya sanya muku zama ƙasa gurin zama, was sama'a bina, ya sanya sama kamar rufi saqfan, wa sawwarakum, ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata surar. Allah ya kyautata surar. Wallahi ba surar da take na kyau kamar ɗan adam. An kyautata maka sura, aka yi ka a tsaye, aka yi gurin da za ka zuba ta sama, inda za ka juye ta ƙasa, aka yi kanka lafiya lau, da da ƙaho a kanka. Yanzu a ce da ƙaho a kan shiru, to ina hula kuma za ta zauna? Ai ta ɓaci, da mun gani ma sai mu gudu. To Allah bai maka ƙaho ba, ƙafanka aka yi maka kofatanka ƙanana, kaga kofatan doki manya, amma naka kofatan ƙanana, suka gyara su su dawo tsaf, kofatan hannunka duk ƙanana. Aka yi maka abubuwa masu kyau, aka shirya maka wani ɗaki bakinka, aka sanya waɗansu ƙasusuwa a ciki, aka sanya wani abu mai laushi, in ka tattauna wancan mai laushin sai ya kai labarin. Duk aka gyara lafiya lafiya, komai aka yi maka daidai. Ga 'yan kafaɗunka, in kai riga ka saba ka saba kai takama lafiya lau. Ga 'yan ƙafafuwanka, wannan na wuce wannan. In ka zauna, kafin ka zauna akwai waɗansu 'yan katifu da aka sa maka a ɗan ƙasa ƙasa zuwa uku, don kar ka bugu da ƙasa ta ji zafi. 'Yan waɗansu katifu ne aka shirya maka. Ba na nawa ka biya ne wai aka yi maka wannan halitta? Me dalilin da ba za mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba? Mun ba mu da abin da ya wuce wa mu gode wa Allah. Allah ya yi wa ɗan adam komai. Wallahi halittar ɗan adam ta fi halittar komai. So da haka mu gode wa Allah. Godiyar da za mu yi shine mu yi ayyuka na ƙwarai, mu yi ayyuka na ƙwarai. Zalikum Allahu rabbukum fa tabarakallahu rabbul alamin. Shine ko da fa tabarakallahu, sunan wannan sarki yayi albarka, rabbul alamin, mamallakin dukkan ƴan adam. Huwal hayyu, shi rayayye ne, la ilaha illa huwa, ba wanda za a bauta ta amfani sai shi. Fad'uhu, ku roƙe shi, mukhlisina lahu din, ku tsarkake bi gare shi, mina shirk, gabanin shirki. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin ƴan alam duka. Alhamdulillah. Rubu Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wannan azumi da za mu fara, Allah ya sa mu fara lafiya mu gama lafiya. Ɗan uwa musulmi, mu gode wa Allah ƙwarai, mu daure kullum guraren karatu suna ƙara jan hankali, suna da yawa.
A riƙa zuwa ana sauraron littafin Allah tabaraka wa ta'ala.